Shin ko kun san a halin yanzu tashin tashina tana can tana ɓarkewa tsakanin sojojin ƙasar Guinea Bissau da kuma wasu daga cikin sojoji masu tsaron gwamnatin? Tun daga kimanin ƙarfe 6 na maraicen yau ne sojoji suka sanar da mamaye talabijin da gidan radiyo na mallakin ƙasar ta Guinea Bissau, inda suke ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati mai mulki a yanzu, ko kuma mu ce shugaban ƙasar mai mulki a yanzu, Umaro Sissoco, a cikin wannan lokaci. Inda a halin yanzu an tabbatar da cewa ana can ana musayar wuta tsakanin sojoji da kuma wasu cikin sojoji masu tsaron wannan mulki, wannan gwamnati wadda take mulki na farar hula a cikin ƙasar ta Guinea Bissau. A halin yanzu an sanar da cewa akwai abubuwa da dama wanda suke faruwa. Wasu majiyoyin ma sun bayyana da cewa tuni an hamɓarar da gwamnatin, abin da ya rage kawai shine a sanar a hukumce. Sai dai a halin yanzu, lokacin da muke haɗa muku wannan rahoton, ba mu samu cikakken bayani akan cewa an hamɓarar da gwamnatin ba ko kuma ba a hamɓarar da ita ba. Sai dai abin da muke da tabbas akan shi, ana can ana ta musayar wuta tsakanin sojojin da kuma sojojin masu kula da wannan gwamnati, ko kuma mu ce wannan shugaban ƙasar na Guinea Bissau a halin yanzu. To masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu domin samun abubuwan da suke wakana a kowane lokaci a cikin ƙasar mu Nijar da ma sauran ƙasashe na kewaye na Afirka. Wannan abu yana faruwa bayan da ƙungiyar ECOWAS take ƙoƙarin daƙile wuce-wucen juyin mulki, inda ta yi taro a ranar Juma'a wannan da ta gabata, inda take ƙoƙarin samar ma da wannan lamarin mafita. Sai dai a halin yanzu ƙungiyoyi, ko kuma mu ce sojoji, su suke tafiyar da mulki a cikin ƙasashen na Afirka, musamman ma nan yankin CEDEAO. Duk da haka nan kuma al'ummar na yankin CEDEAO suna yabawa da wannan mulki na sojoji da suke yi, domin suna samun abubuwan da ba su samu ba a lokacin da ake mulkin farar hula, wato lokacin da ake mulkin na demokarati. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ajiye muku link ɗin sabuwar tashar mu ta Zandar TV Bendicat domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ku bibiye mu a ɗayan shafin namu na can, domin a can za ku ringa samun cikakkun labaran mu. Mun gode sosai da sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya taimake mu gaba.